Bayan wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda kafar yaɗa labarai ta Sahara Reporters ta wallafa a shafinta na sada zumuntar Facebook cewa an yi yunƙurin yin juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. To sai dai a yau mun samu wani rahoto wanda ke bayyana cewa rundunar sojin Najeriya ta gurfanar da sojoji 17 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a gaban kotun sojin Najeriya. Shalkwatar rundunar sojin Najeriya da ke Jos, jihar Plateau, ta gurfanar da wasu jami'anta 17 a gaban wata kotu ta musamman bisa zargin su da aikata laifukan da suka saɓa wa tsarin aikinsu. Waɗanda aka gurfanar a gaban kotun sojin da suka haɗa da wani jami'i mai babban muƙami ɗaya da sauran sojoji 16 da ake zargin su da aikata kisa, safarar makamai da sauran manyan laifuffuka. Da yake ƙaddamar da kotun a shalkwatar rundunar ta uku Maxwell Khobe da ke Jos, shugaban kotun sojin Brigadier Janar Lifax Bello ya jaddada muhimmancin yin ɗa'a, biyayya da tsarin mulki da ƙwarewar aiki a tsakanin sojojin Najeriya. Brigadier Janar Bello ya ce kotun za ta yi adalci wajen tabbatar da cewa dukkanin masu ruwa da tsaki sun bi ƙa'ida wajen yin hukunci da adalci ga kowa. Shugaban ƙungiyar da ke samar da adalci wa bil'adama mai suna Yuba Comrade Pinkun Jacob ya ce tun can al'umma na kokawa da ayyukan wasu gurɓatattun jami'an tsaro a ƙasar. Shi ma shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Mangu, wato Yahaya Bello Shanono, ya ce sun yaba da matakin gurfanar da sojojin a gaban kotu. Tun da fari dai alƙalin kotun mai suna Manjo Janar Nasir Abdullahi ya ce gurfanar da waɗanda ake zargi na nuni da cewa runduna ta uku ba da wasa take yi ba wajen yin adalci ba tare da la'akari da matsayin jami'i ba. Kotun ta ɗage sauraron ƙararrakin zuwa ranar 6 ga watan Maris mai zuwa. A halin da ake ciki kuma, rundunar sojojin ta uku da ke Jos ta karrama wasu jami'anta su takwas bayan sun ƙi amincewa da karɓar rashawa na naira miliyan 1.500 daga hannun wasu ɓarayin shanu. Ɓarayin sun sato shanu guda 30 ne na wani mai suna Shehu Umar da ke garin Mangu. Jami'an sojin takwas sun ƙi karɓar na goron suka kuma damƙe ɓarayin. Sai dai tuni yanzu an karrama waɗannan sojoji waɗanda suka yi namijin ƙoƙari bisa girmama aikinsu ta hanyar ƙin hansar rashawa. Mu dai babu abin da za mu ce a nan face Ubangiji Allah ka kare ƙasarmu Najeriya, ka ɗaukaka ta, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.